Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Kin Cuce Ni, mallakar Ummu Yasmin. Ko dai kar ku manta, ku ci gaba da yi mana comment, like, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Haka zalika, idan wannan shine karanki na farko, karanka na farko zuwa shafin namu mai albarka, kai mana subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawar sadarwa. Ta haka ne kaɗai za ka samu sabbin shirye-shiryen da zarar mu ɗora. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kin Cuce Ni, babi na 8. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Da gudu Fatisar ta shige bedroom nata tare da banko ƙofar, ta faɗa saman bed ɗinta tana sakin marayan kuka. Yayin da Aryan ya bi ta da kallo, ya san za a rina wai an saci zanen mahaukaciya, sai dai yaya iya. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da ikon Allah. Ya san Fatisar da mugun kishi, amma ya iya. Ko haka bata faru ba, zai ƙara aure ko don gujewa saɓon Allah. Yana takaicin rayuwar da suke tare da Fatisar, ko girki bata mai, balle kuma kulawa da shi. Kirikiri ta gudu ta bar shi, in ma turawa zai nema ya nema, ita ba damuwarta ba ne. Ganin tunanin zai mai yawa, ya saurin kawar da shi, ya tashi ya cire kayansa. Wani gilas ya zuge, nan take fararen tiles suka bayyana a jere, sun fi guda 50 size size. Ga rigunan wanka nan ma kala-kala. Ɗauka ya saka ya shiga cikin banɗaki, da kansa ya haɗa ruwan wankan nasa, inda ya zuba turarurrukan wanka masu daɗin ƙamshi. Wata irin cabinet ce cike da kayan wanka iri-iri. Ga shampo nan na maza, dole sumar kansa ta yi kyau irin wannan kashe mata kuɗi da yake yi. Wanka ya yi, towel ɗin cikin toilet ɗin ya ɗauka ya goge jikinsa, kana ya ɗaura wani ya fito. Dressing mirror ya nufa, ya ja stool ya zauna. Expensive body cream ɗinsa ya shafa, ga wani irin sassanyen ƙamshi da yake tashi. Busar da kansa ya sannan ya nufi bedroom ya buɗe, nan ya tarar da kayansa a sakala kala-kala. Nan ya zaro wata armless blue colour, jikinta an yi rubutu da white colour an rubuta Gucci. Wandon ya ɗauko tirikwata, a jikinsa an rubuta Gucci black colour. Feshe jikinsa ya da turaruka masu sanyin ƙamshi wanda suka haɗu da turaren wankansa suka ba da wani irin ƙamshi mai kwantar da hankali. Slippers ya sa ya fito. Daman bai yi tsammanin ganin ta ba, don haka kicin ya shiga kai tsaye domin ya dafa wani abin da zai saka wa cikinsa. Da yake zaman karatun da ya a ƙasar da ba shi da kowa, don haka ya iya girki kala-kala. Ɗauko kwano ya ɗauko albasa ya wanke ta yayyanka ta ƙanana. Sannan ya fasa ƙwan kaɗawa ya zuba magi da ɗan gishiri kaɗan. Kana ya ajiye gefe, ya kunna gas, ya ɗauko non-stick pan ya zuba coconut oil da ya ɗan yi zafi, ya zuba ƙwan a ciki. Wani gas ɗin ya kunna ya yi kuskus da vegetable soup da ta ji hanta. Zubawa ya yi a plate ya zauna a dining ɗin kicin ɗin ya fara ci, gwanin sha'awa, tamkar ba yunwa yake ji ba. Ci yake a nutse cikin nutsuwa. Ƙarar tashin mota ya ji, ko a jikinsa daman ya san za a rina. Bai mata laifi ba ta gudu, ballanta ne ya yi mata. Gama ci ya yi a nutse, sannan ya wanke abubuwan da ya yi amfani da su. Sosai zuciyarsa ke ɗaci. A ce yana da mata amma da shi da gwauro matsayinsu ɗaya. Gwara gwauron ma ya san ba shi da aure. Shi da yake da auren kuma babu abin da ya ƙara masa. Gama gyara kicin ɗin ya yi, kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa. A kan luxury bed ɗinsa ya zauna, nan take ya ji wayarsa na ƙarar shigowar saƙo. Dubawa ya zaro idanuwansa ya yi. Fatisar ce ta cirar masa ₦2 miliyan. To me za ta yi da kuɗi har haka? Yaushe ma ta san pin ɗin? Tashi ya nufi inda ya ajiye, ganin wayan ya babu komai a gurin. Ransa ne ya matuƙar ɓaci, nan ta ya shiga kira amma kuma a kashe. Jallabiya ya zira ya sa gilas ɗinsa ya ɗauki key ya fita cikin sauri ya shiga mota. Kai tsaye Sharaɗa ya nufa inda ya siya wa mahaifiyarta gida da yake aurenta ya mutu. Dan ya san yanzu ta je gidan. A bakin gate ɗin gidan ya yi fakin ya fito yana tura ƙofar ya ji a buɗe take. Shiga yayi, haraba ce mai girma don mota biyar za ta zauna a cikinsu ba tare da wata ta gogi junan wata ba. Kai tsaye inda zai kai shi falon nasu ya shiga, sallama yayi. Nan take ya ci karo da mahaifiyar Fatisar tana sanye da riga da wando kuma ba na arziki ba ne, ga ƙarin gashi a kanta. Sai Hajiya ƙarama mahaifiyar kakarsa, ashe ita ma tana gidan. Ni kuwa na ce ashe gado Fatisar ta yi. A gyatsina Hajiya ƙarama ta amsa ta ɗauke kanta. Wani irin tsoron su ne ya dirarwa Aryan, zama ya jikinsa duk a sanyaye. Fatisat kuwa tana kwance a cinyar mahaifiyarta. Cikin faɗa Mamsi ta harare shi ta ce masa, Wallahi ka bani mamaki. Wai nawa Fatisar take da za ka yi mata kishiya? Don haka sai dai ka sakar min ita. Ka rasa ma wacce za ka auro mata su zaman kishi sai waccan yarinyar ‘yar tala mara ilimi, ‘yar gidan mai wankau da guga, Salamatu mai wanki? Gumi ne ya wanke Aryan, idanuwan suka kaɗa suka ja. Baya so ya ji ana muzanta Inna Salamatu. Domin komai da ya zama a rayuwar nan ita ce sanadi. Amma babu yanda ya iya, ya kasa ɗaukar mataki, sai ma ya sunkuyar da kansa ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri, insha Allahu zan san yadda zan yi na rabu da ita." Cikin kuka Fatisar ta buɗe baki ta ce, "Wallahi ƙarya yake, shekaran jiya ma fa haka suka zo suka ci min mutunci." Sai ta zube tana numfarfashin ƙarya, tana wani irin bige-bige tamkar mai aljanu. Rudewa ya Hajja kuwa kukan ƙarya ta saka tana cewa, "Kaga ko yanzu yanzun nan malami ya bar gidan nan ya ce za a yi mata maganin ₦2 miliyan. Shi ne fa muka ɗauka a akawunt ɗinka. Daman da baka gari haka muka dinga fama, ba ta son damuwa, tana jin ɓacin rai to ciwon zai tashi. Allah sarki bawan Allah." Rudewa Aryan ya ƙara yi zai taɓa ta, Hajiya ƙarama ta daka masa tsawa da ce masa, "Ka fita, jika ta tilo ɗaya ka sa mata ciwo, likitoci sun ce ba ciwon asibiti ba ne." Sai Hajiya ƙarama ta sa kuka tana cewa, "Wallahi ka cuce mu." Jikin Aryan ne ya yi sanyi a sanye, ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "To shikenan, duk abin da kuke buƙata ku yi min magana sai in bayar." Zuciyoyin su Hajja ne suka yi fariƙar. Hajja ce ta kalle shi ta ce masa, "To shikenan, za ka iya tafiya." Sallama yi musu kana ya tashi ya tafi. Tashi ce ta sheƙe dariya kana ta ce, "O ni Fatisat na kusan zama miloniya." Hajiya ƙarama ce ta yi murmushi kana ta ce mata, "Da keke shashasha ce, ba za ki iya tsinana wa kanki abin arziki ba sai kika ɗauko mata. Da bin maza kike ai da kin samu dukiya." Zama Fatisat ta gyara ta kalle ta kana ta ce mata, "Ni fa na fi son wannan harkar. Ni fa in kun je gurin boka ku ce mai min magani ya daina sha'awata, wallahi na gaji." Galala suka saki baki suka shiga kallonta. Hajja ce ta yi ƙarfin hali ta ce mata, "Kina da hankali kuwa?" Wani kallo ga baki ɗaya ta musu kana ta buɗe baki ta ce musu, "Wallahi tallahi idan kuka matsa min zan koma in ce na samu lafiya. Yasin kuɗin ma babu abin da za ku ci." Lallaɓa ta suka shiga yi, ni kuwa na ce Allah ya kyauta ka shirya mana zuri'ar mu. Tashi ta ta ɗauki wayarta ta fara danne-danne, babu daɗewa aka ɗauka cikin ba da umarni ta ce, "Ki je gidana ki ɗauko waɗannan yaran ki bawar su efi cikin su su tafi da su." Daga can cikin wayar ne waccan wacce suke wayar ta buɗe baki ta ce mata, "Hajiya, yanzu fa an sa tsaro sosai, fita da su sai cikin dare. Mun yi magana da su, kin ga ai da su hatsari ne." Shiru ta na wasu 'yan mintuna tana tunani sannan ta buɗe baki ta ce mata, "Yi wa bebi magana ta kai su a nan bara da kanta, zan mata komai ba sai sun zo ba." Oke ta ce suka yi sallama, sauke wayar ta ta fara tafiya. Hajji ce ta buɗe baki ta ce, "Fatisa, kar dai abin nan da ya daɗe da shuɗewa kike ƙoƙarin yi. Kar dai abin da mahaifinki yake yi shi kike yi." Da sauri Fatisa ta dawo ta kalle ta kana ta ce mata, "Hajja, dama mahaifina yana raye shi ma safarar yara yake yi?" Zaman da baste a ƙasa ta buɗe baki cikin tashin hankali kana ta ce, "Na shiga uku ne Hajja, duniyar karuwai. Shi kenan burinka Joseph ya cika. Saboda haka na baro." Sai kuma ta yi shiru, bata taɓa da na sanin haifar Fatisat ba sai yau. Bata taɓa da na sanin karuwanci ba sai yau. Me yake shirin faruwa da ita? Dawowa kusa da mahaifiyarta Fatisar ce ta zauna kana ta ce, "Hajja, wane ne mahaifina, ina dangina suke? Please Hajja faɗa min. Kullum in na tambaya sai ki ce min akwai lokacin da zan sani. Wai shin har yanzu lokacin bai yi ba ne?" Tsawa Hajiya ƙarama ta doka mata kana ta ce, "Ki min shiru, bayan ya mutu kike so ki tada mata da ciwo?" Ta faɗi hakan ne don ta yi shiru kawai ba don ya mutu ba. Tashi Fatisar ta ta shige cikin ɗaki. Tagumi Hajja ta saki, ita ta haifi shegiya, ‘yarta ta haifi shegiya, daman sauran duk ta yi cinikinsu ta siyar. Mahaifiyar Fatisat ce kaɗai ta bari, shi ma dan an je gidan da take zuwa renon ciki an samu matsala ne. Gidan su ne za su yi miki komai, kina gama haihuwa su karɓi ɗan tun yana cikin jini ki yi tafiyarki. Shi ne aka kama su sai da ta yi shekara 1 a gidan yari. Saurin kawar da tunanin tai, o ni me ke shirin faruwa? Bayan wata ɗaya, alhamdulillah zuwa wannan lokacin da taimakon Allah da gudunmawar likitoci ƙwararru jikin Ilham ta samu lafiya sosai, tamkar ma ba ita ba. Kowa ya yi farin ciki sosai, musamman ma mahaifiyarta Inna Salamatu. Da zuwa lokacin ta san cewa Aryan shine ya auri ɗiyan nata. Sosai ta yi matuƙar farin ciki da faruwar hakan, domin kuwa ba ta da wani buri da ya wuce hakan. Mahaifinta mai allo shine ya tako da ƙafarsa zuwa asibitin ya duba jikin jikar tasa.
Kuma ya ba wa Inna Salamatu wannan kyakkyawan labarin tare da ya mata nasiha mai ratsa jiki. Daga bisani ya mata sallama ya tafi. Daga bisani ya mata sallama ya fita, ita dai ta bi lamarin da fatan alkhairi kurum. Ita kuwa Nasiba da ta samu labari tamkar ta yi hauka, tsabar farin ciki har sumbatu take yi. Abin da ya bawa Inna Salamatu dariya ma kenan. Haka dai suka ci gaba da kulawa da Ilham har zuwa lokacin da ta warke ras da ita. Ba a ƙara ɗaukar lokaci ba aka sallame su a yammacin wata ranar Juma'a suka koma gida. Da taimakon Nasiba, Inna Salamatu ta samu ta siyayyar wasu abubuwan, ta gyara ɗakinta da ya koma kace-kace da kuɗaɗen da Aryan yake bata. Satinsu ɗaya da komawa, Malam Adamu uban Ilham ya matsa lamba Ilham ta bar masa gidansa. Tunda an je an aura mata wancan da ko sanin darajar mutane bai yi ba, to fa ya yafe masa, daman can ba 'yarsa ba ce. Saboda haka ta yi gaggawar barin masa gidansa. Malam Adamu yana dukkan wannan abin ne saboda ko gaisar da shi Aryan bai so ya yi ba. Balle ya saka ran samun wani abin daga hannunsa. Ni kuwa na ce Allah isa mu dace. Ran Hansatu ne ya ɓaci da jin hakan. Ga shawarar da suka bashi amma ya manta suna so su azabtar da ita ta gudu. Amma saboda son abin duniyarsa ya manta ya ce a kai ta gidan mijinta. Dole ta ƙara komawa gun malamin, komai baya tasiri in ma ya yi kwanaki ne kawai. Ni kuwa na ce ai daman shi haka asiri yake, ƙarƙarinsa kwana 40 ya rushe. Sai dai kullum suna hanyar sake wani. Allah ka tsare mana imanin mu, Allahumma amin. Babu yanda Inna Salamatu ta iya, haka ta fara gyara ɗiyar nata da taimakon maman Nusaiba da take mata a ɓoye. Domin ƙiri-ƙiri Alhaji Ɗanjuma da suka fito ciki ɗaya yake hassada da ita tun lokacin da ya samu labarin Aryan ya auri Ilham. Ko menene dalilinsa oho? Ko da ma can bai taɓa mata kallon tausayi ba balle har ya taimaka mata. Cikin wannan taƙin Inna Salamatu sosai take ƙoƙarin gyara ɗiyan nata ciki da waje, duk da ta san da wuya Aryan ya mata wani abu a yanzu. Amma dai tana mata dai saboda tsaro. Ta ɓangaren Fatisat kuwa sosai suke tatsar kuɗaɗe a hannun bawan Allah Aryan da ya rasa sukuni ga baki ɗaya tun dawowarsa. Ga abubuwan da suka faru ko kuma suke faruwa. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai, ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Haka zalika comment, like, sharing zuwa group group ɗinku shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka kaɗai za ku samu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.